Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya an shiga fargabar samun ƙarin farashin man fetur bayan da matatar Dangote ta dakatar da sayar da mai da kuɗin naira tare da komawa amfani da dalar Amurka. Habasha na tattaunawa da hukumomin Saudiya don sassauta hukuncin kisa da aka yanke wa wasu 'yan ƙasar ta a Riyadh. Faransa na bikin tunawa da ranar juyin juya halin ƙasar da ake wa lakabi da Bastille. To ga labaran bi da bi. Matatar Dangote ta dakatar da sayar da man fetur da kuɗin naira tare da komawa amfani da dalar Amurka wajen gudanar da cinikayyarta. Lamarin da ya soke dukkan yarjejeniyoyi baya ga da aka kulla alaka da kuɗin cikin gida. Lamarin da ya fara haifar da fargabar samun farashin ƙarin farashi.
Sabon tsarin wanda
Ga ka misali da ƙarin bayani.
Sabon tsarin wanda ya fara aiki nan take ya nuna cewar za a rinka sayar da litar man fetur akan santi 0.779, kwatankwacin naira 1,075, yayin da litar dizal ta koma dala 1 da santi 87, sannan za a rinka sayar da man jirgi akan sama da santi 0.942. Majiyoyi a ɓangaren hada-hadar mai sun ce matakin ya biyo bayan yadda matatar ke sayo galibin ɗanyen mai da dala daga ƙetare, yayin da take sayar da man da ta tace a naira, lamarin da ya jefa ta cikin matsi na musayar kuɗi. Masana harkokin tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi sun yi gargaɗin cewar wannan sabon matakin na iya ƙara haifar da hauhawan farashin man fetur tare da rage darajar naira.
Idan aka fara sayan man fetur a dala, to mun daɗa ɗaga dala daraja. Kuma manya-manyan matsalolin da za su iya biyo baya su ne za mu lalata abin da yake wato foreign reserve ɗin mu, kuɗaɗen da suka fara taruwa wajen dala a biliyan 50 da wani abu a cikin kuɗaɗenmu na ƙasashen waje. Na biyu, nairan za ta ci gaba da faɗuwa har sai illa ma sha Allah. Na uku kuma, za mu samu matsalar kayayyaki su yi tsada, domin duk lokacin da dala ta tashi, to kullum kullum za mu samu talauci ya karu, rashin aikin yi ya karu.
Kawo yanzu dai masu ruwa da tsaki a ɓangaren man fetur ɗin Najeriya, ciki har da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar IPMAN, sun buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya shiga cikin lamarin don ɗaukar matakin da ya kamata.
Jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya da ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun yanke shawarar ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukar ƙara wadda a jiya ta hana hukumar zaɓe INEC amincewa da zaɓukan shugabannin riko na jam'iyyar a jihohi ƙarƙashin jagorancin David Mark suka gudanar. Jam'iyyar adawa ta kuma ce hukuncin kotun ɗaukar ƙarar bai shafi 'yan takara da ta tsayar domin shiga zaɓe ba. Duba da halin rashin tsaro da ake ciki a Najeriya da rikice-rikicen addini da ke damun arewacin ƙasar, masana da malaman addini na ganin cewar har yanzu akwai buƙatar haɗin kai tsakanin mabiya addinai da ke zaune a yankin, domin ta haka ne kaɗai za a samu mafita. An yi wannan kira ne yayin wani taro da ƙungiyar Arewa Cohesion da ke fafutukar samar da haɗin kai da zaman lafiya da kuma ci gaban yankin a lokacin bikin cika shekara ɗaya da kafuwa a Kaduna. Ga wakilinmu Aminu Sado da ƙarin bayani.
Malaman addini da suka gabatar da jawabai a wajen wannan taro na ganin cewa haɗin kai da kuma tsoron Allah za su taimaka wajen magance matsalolin da suke damun yankin.
Sunana Reverend Ma'aji Caleb, shugaban ƙungiyar Kiristoci reshen jihar Kaduna. Idan da akwai tsoron Allah da mutunta juna da kaunan juna da yafiya wa juna, hakikanin yadda za mu zama mu tare zai bambanta. Abin da muke buƙata yanzu kenan domin mu ga mun fita daga cikin damuwa da muke ciki.
Sunana Imam Hussaini Iliyasu. Abin da ya tunkaro mu, in ba haɗa kai ba to zai lalata ƙasar. Duk wanda ya ce a haɗa kan mutane, to ya yi umarni ne yadda Allah yake so a haɗa kai a zauna lafiya.
Shi ma Solomon Dalung, wanda tsohon minista ne a ƙasar, na cikin waɗanda suka halarci wannan taro.
Arewa ta shiga cikin saka mai wuya. Mun gaji da gafaran sa ba ƙaho. Shekara nawa ana fama da sace-sace da garkuwa da mutane. Sai dai kawai kullum gwamnati tana ba da haƙuri. Wannan ba shi da muke nema ba. In mutum bai magance na tsaro ba, To kuriyan mu fa babu.
To ko waɗanne irin ƙalubale ne ƙungiyar ta fuskanta a cikin shekara ɗaya da kafuwa? Dr. Abdullahi Idris shine shugaban wannan ƙungiya.
Canza tunanin al'umma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Game da su kansu shugabannin waɗansu da ake son su kalli jama'a su canza ɗin, su mun fuskanci ƙalubale a hannun mu. Muna son ne a duba matsalolin da ke damu al'umma, sannan wato a yi a magance su. Ina kira ga al'umma arewacin Najeriya mu zaɓi mutane ingantattu na ƙwarai wanda muke sa ran za su yi mana adalci.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To fadar shugaban Najeriya ta soki gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde kan buƙatar da ya gabatar cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci sahihin bincike kan sace ɗalibai da malamai a jihar, inda ta bayyana buƙatar a matsayin mara amfani kuma siyasa ce tsantsa. Makinde, wanda ya sanar da ɗaukar nauyin kula da walwala da kuma ilimin malamai da ɗalibai 45 da aka ceto bayan shafe kwanaki 56 a hannun 'yan bindiga, ya ce 'yan Najeriya na buƙatar cikakken bayani game da faruwar lamarin da kuma yanayin aikin ceton. To sai dai mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya ce buƙatar gwamnan rashin amincewa da cibiyoyin tsaron Najeriya ne, domin tuni hukumomin tsaro suka yi bayani kan lamarin. 'Yan majalisar dokokin haɗin gwiwar ƙasashe mambobi a ƙungiyar UEMOA masu amfani da kuɗin sefa a yammacin Afirka na gudanar da taron kwanaki 5 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda suke tattaunawa dangane da batutuwa da suka shafi tattalin arziki da kuma samar da sauƙi a fannin wato fannin kiwon lafiya, wato kawo sauƙi ga jama'a da kuma dukiyoyinsu a ƙarƙashin yankin wato ƙasashe takwas. Ɗan majalisar dokokin riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar wato Isif Imot ya bayyana muhimmancin wannan taro da aka fara jiya Litinin.
A ganinmu babban ci gaba ne ga ƙasar tamu ta Nijar, kuma alamu ne na ƙasarmu na nan ga samun karbuwa ga sauran ƙasashen duniya da sauran ƙasashen Afirka, wato musamman idan an yi la'akari da kauyancewa da sauran ƙasashe suka ma ƙasarmu, wato bayan juyin mulkin da ya wakana. Kenan muna iya cewa sannu-sannu Nijar na samun karbuwa idan an yi la'akari da wannan babban taro inda duka 'yan majalisa yankin UEMOA sun taru a nan babban birnin Niamey na ƙasar Nijar, inda za su tattauna bisa kan ci gaba da tsarurruka waɗanda suka shafi tahiyar da wannan ƙungiya ta UEMOA. A kwanakin baya da aka yi wannan juyin mulki, ƙasashe da yawa waɗanda hadaka ce ta ƙasashen Afirka suka juya ma ƙasar ta Nijar baya, yau duka sun dawo suna nan suna damawa da ƙasar mu Nijar.
Isif Imot a jamhuriyar Nijar. To kusan shekaru 6 da zuwan sojoji kan karagar mulkin ƙasar Mali, yanzu haka 'yan siyasa da sojoji da kuma masu fafutukar kare tsarin demokradiyya da dama na ci gaba da kasancewa kulle a gidajen yarin ƙasar. To sai dai a wannan Talata shida daga cikin makusantan tsohon shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Bah Ndaw sun gurfana gaban kotu domin yi musu shari'a. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarin bayani.
Mutanen shida, uku daga cikinsu fararen hula ne, sai kuma masu sanye da kayan sarki su uku da suka hada da Farfesa Kalilu Doumbouya, tsohon sakataren hukumar kolin tsaron ƙasar kuma tsohon sakataren fadar shugaban ƙasa, wanda aka kama tun a 2021 kuma yake ci gaba da kasancewa a tsare ba tare da an yanke masa hukunci ba. Ana zargin mutanen shida ne da hannu wajen shirya wa gwamnatin Mali zagon ƙasa, musamman tsakanin watan Agustan 2020 zuwa Mayun 2021, bayan da shugaba mai ci Assimi Goita ya aiwatar da juyin mulki na biyu ta hanyar ƙwace ragamar tafiyar da ƙasar daga hannun shugaban riko Bah Ndaw. Daga cikin waɗanda suka gurfana gaban kotun a wannan Talata akwai wani ƙaramin hafsan soji da tsohon kwamishinan 'yan sanda, sai kuma wani malamin addini da aka bayyana cewa suna da masaniya a game da irin makarkashiyar da aka kitsa don kifar da gwamnatin Goita. A wani zama da ta yi cikin watan Yunin 2022, kotu a Mali ta wanke tare da bayar da umarnin sakin ɗaya daga cikin mutanen shida, wato kwamishinan 'yan sanda Mustapha Diakite, amma har yanzu yana ci gaba da kasancewa a tsare.
An gaida Nura Ado Suleiman. Labarun na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kuna iya kallon bidiyon wannan labaran kai tsaye a shafinmu na Facebook da kuma TikTok.
Ƙasar Habasha ta hakikance cewa tana tattaunawa da hukumomin Saudiya don sassauta hukunci da aka yanke wa wasu 'yan ƙasar ta a Riyadh. Bayan rahoton ƙungiyar Human Rights Watch da ke cewa 'yancin ranin Addis Ababa 58 ne aka yanke wa hukuncin kisa a ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo da ƙarin bayani.
A cewar rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch, akwai gwamman 'yanci ranar Habasha da aka zartar musu hukuncin kisa a ƙasar Saudiya cikin wannan shekara, yayin da wasu 58 ke jiran aiwatarwa bayan yanke musu hukuncin bisa laifin saba dokokin ƙasar. Mahukuntan ƙasar Habasha sun ce Saudiya ta yi afuwa ga 'yan ƙasar ta 1971 kuma tana ci gaba da tattaunawar diplomasiyya da Riyadh don ganin yadda za a maido su gida. Ana tsare da fursunonin Habasha ne a Khamis Mushait da ke kusa da iyakar ƙasar Yemen. Mafi yawan su 'yanci rani ne da Saudiya ta ce ta kama su da laifin safarar ƙwayoyi zuwa Riyadh. To sai dai masu bincike na Human Rights Watch sun ce ba a baiwa 'yanci ranin damar kare kansu ba, illa ma tilasta musu rattaba hannu kan takardun da ba su fahimci abin da suka kunsa ba. Saudi Arabia ta jima tana yaƙi da matsalar ƙwayoyi tsawon shekaru, inda take amfani da hukuncin kisa kan duk wanda ta kama da laifin, musamman ma 'yan ƙasashen waje. Ko da yake a wannan karo hukumomin Habasha sun ce suna tattaunawa da Riyadh, sai dai ƙungiyar Human Rights Watch ta ce ba ta da tabbaci akan hakan.
Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya naɗa tsohon alƙalin alƙalan Usman wato Diana a matsayin shugaban majalisar kundin tsarin mulki, wanda zai gaji marigayi Muhammadu Badio Kamara da ya rasu a watan Afrilun bara. Naɗin na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da dakon hukuncin majalisar dangane da ƙarar da shugaban ƙasar ya shigar wato gabanta, yana ƙalubalantar matakin majalisar dokoki na rage ƙarfin ikonsa sakamakon rikicin ƙarfin fada a ji da ke tsakaninsa da tsohon firayim minista kuma abokinsa Usman Sonko. Ana ci gaba da sauraron wannan labarai daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jagoranci faratin soja na bikin ranar juyin juya hali da ya kawo ƙarshen mulkin gidan sarauta tare da buɗe bikin mulkin demokradiyya a ƙasar wacce ake kira da Bastille, wanda ke zama na ƙarshe da zai jagoranta matsayinsa na shugaban ƙasa. Ga ka misali da ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin faretin ranar Bastille ta wannan shekarar ta samu halartar sojoji sama da 6,000, ciki har da 500 da suka fito daga rundunar haɗaka. Al'ummar Faransa na kallon wannan rana a matsayin ranar da suka samar wa kansu cikakken 'yanci da kuma ƙwatar kansu daga hannun 'yan mulkin danniya da sunan sarauta. Bayanai sun nuna cewar an fara gudanar da bikin ita wannan rana a shekarar 1790, yayin da aka ayyana ranar a matsayin ranar haɗin kai da kuma 'yancin Faransawa. An dai yi amfani da bikin na bana wajen nuna wa duniya irin ƙarfin tsaron da Faransa da kuma Turai ke da shi, musamman wajen tabbatar wa shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin cewar kan Turai a haɗe yake kuma a shirye suke su kare kansu.
An gaida Kamis Sale. To, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya zargi, wato Rubio kenan, ya zargi kotun duniya da yawa Amurkawa barazana da kuma kaddamar da yaƙi kan ƙasar a fakaice. A cewar Rubio, kotun na shirin kaddamar da yaƙi kan Amurka ba da bindiga ba ko makami mai linzami, sai dai hanyar farautar muradun ƙasar da sunan tabbatar da dokokin duniya. Ga Rukayya Bakabara da ƙarin bayani.
Marco Rubio na waɗannan kalamai ne daidai lokacin da gwamnatin Trump ta ce ta kaddamar da wani tsari da zai warware barazanar da ƙasar ke fuskanta daga kotun duniya da kuma kare 'yancin ƙasar. Trump kamar takwaransa tsohon shugaban ƙasar George Bush sun sha nana ta cewa bai kamata a ce kotun duniya na da ikon kamawa ko kuma hukunta Amurkawa, musamman jami'an sojoji ba. Rubio ya kwatanta kotun a matsayin mai tsatsauran ra'ayi wadda ke tsanantawa Amurkawa da manufofin ƙasar. Yana mai cewa wannan na faruwa ne sakamakon ma'aikata da aka ɗauka waɗanda ke jin cewa karansu ya kai tsaiko. A cewar sakataren harkokin wajen, haɗarin wannan kotu a kowane lokaci karuwa yake yi a yayin da take ci gaba da tunkarar Amurkawa gadan-gadan. A farkon wannan shekara, shugaba Trump ya goyi bayan wani kuduri na kakaba wasu manyan jami'an kotun takunkumi a ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa ba a kama shi ko kuma wasu jami'an gwamnatin sa tare da hukunta su ba, musamman kan yaƙe-yaƙen da ya ƙaddamar a ƙasashen waje.
Shugaban Amurka Donald Trump ya janye shirinsa na karɓar haraji daga kamfanonin jiragen ruwa da ke ratsawa ta mashigin Hormuz, wanda kwana ɗaya kenan bayan sanar da matakin, inda yanzu ya ce maimakon haka za a cimma yarjejeniyar kasuwanci ne da ƙasashen yankin Gulf.